Maryam 'yar kunama, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Momi ko zama ta yi ta rabka tagumi cike da mamaki. To yawan ƙasashen da Maryam ta yi da uban wa ta yi in ba da Kamal ba? Tambayar da ba ta da mai bata amsa sai Maryam, shi yasa ta gintsa bakinta ta yi shiru. Tana jiran ta fito ta ji kanun labari. Mahaifiyar Maryam, Hajiya Talatu, tun daga zamanin ƙuruciya ta kasance 'yar bariki ta bugawa a jarida, ba ta da kunyar gwada ma kowa ita 'yar bariki ce. Gidansu gidan talakawa ne futuk, ita kuma ta taso da son abin duniya da kwaɗayi, sam ba ta godiyar Allah akan abin da mahaifinta Malam Idris ke sana'a sai da kayan miya a bakin kasuwa. Mahaifiyarta ko sai ta yi da kau suke samu su ci, ta sama ma rayuwarta rayuwa. Ta saka ma rayuwarta rayuwar ƙarya, kai bata kai matsayin da Allah bai kai ta ba sai ta kai kanta. Tun tana zuwa tallan kayan miya idonta ya buɗe ya goge da ba ma maza haɗin kai su yi mata juye ta koma gida. Duk faɗan da iyayenta ke mata ta riƙe kimarta na 'ya mace da mutuncinta, ta yi fatali da su ta watsar, don tana samun riba mai yawa, tana sayan kaya masu tsada tana sawa. In dai ta ubanta ne sai sallah sallah za ta samu ɗinkin, ita ko ba ta ƙi ba, kullum ta sa sababbin kaya. Tana da shekara 15 ta ƙara fanɗarewa, ta samu ƙawayen gogaggu wa'anda suka fi ta sanin harkar bariki, suka ƙara dulmiyar da ita. Ita ce wannan motar ya ajiye, wannan ya ɗauka. Duk unguwa su kowacce ba a barinta yawo da Talatu da asalin sunanta Hauwa'u, gudun kar ta ɓata musu tarbiyyar 'ya'ya, shi yasa ba ta shiga harkar kowa. A ɗage take kallon shi. Iyayenta sun yi duka, haka haka yayyunta maza, amma a banza har suka koma mata nasiha. Kwatsam sai ga Talatu da ciki. Mahaifiyarta nan take ta yanke jiki ta faɗi, sai gawarta aka ɗauka. Saboda tsananin baƙin ciki abin da ‘yarsu ɗaya tilo mace ta aikata, haka mahaifinta tare aka yi musu jana'iza aka kai su gidansu na gaskiya. Bayan 7 aka raba gado, ta sai da nata ma yayanta Habu, ta tattara nata ta bar gidan ta koma can gidan wata ƙawarta Nawal mai zaman kanta, suka dasa daga inda suka tsaya. Bayan Nawal ta kai ta inda ake zubar da ciki, sun kai shi rariya. Tana yawan shiga maƙwabta gidansu, tun tana ƙyalla ido ta ga mijin Hajiya Rabi, ta ji duk duniya Hajiya Rabi. Tun farko ganin Talatu ta ga ta yi mata, tana son ta da ƙawance, ta rinƙa janta jiki, ba abin da take ɓoye ma Talatu game da sirrinta da na mijinta. Rabi na da 'ya'ya huɗu, Zulaihat ce babba, sai Bilal, sai Husna, sai ƙaramin su Faruk. Talatu ko ta kamu da tsananin son Alhaji Bala, inda ta gaya ma Nawal, take suka kai sunansa gidan malami suka zuba kuɗi. Ko sati ba a yi ba sai ga Alhaji Bala ya zo neman Talatu da kanshi, kuma ya ce aure yake so, iyayenta yake son ya je ya gani. Ta faɗa masa sun rasu, ya tausaya mata ya ce ba ta da 'yan uwa, ta ce akwai yayyunta a unguwan Kanawa da Habu da Sa'adu mai wanki da guga. Ɗaukar ta yi suka je har gidansu. Lokacin Habu ashe har ya yi aure, matarsa da ciki, ita bata ma sani ba don rabonta da gidan tun da ta bar shi. Ba laifi sun ɗan gyara gidan har da fenti. Gaisawa suka yi a mutunce. Ya gaya musu mai yake tafe da shi, sun yi farin ciki da murna. Ya faɗa musu ran da zai zo ya turo mai magabatan shi kafin su tafi, bayan ya musu 19 ta arziki. Bayan ya ajiye ta ya shiga gida ya yi wanka ya ci abinci kafin ya dube mai ɗakin shi ya ce, "Rabi, aure fa zan ƙara." Murmushi ta ce, Yau kuma da zolaya da ka zo kenan honey?" "Wallahi ba wasa ba, zolaya ba zolaya ba ne. Ina yarinyar take shigowa wajen ki ta nan gidan Talatu? Har na je na ga iyayenta mun yi magana." Cikin halin ko in kula yayi maganar kanshi tsaye ba ko ɗar a zuciyar shi. Cike da mamaki ta ce, "Wace Talatun honey? In wasa kake min don Allah ka daina, ban so ka je ka auro duk matan duniyar nan amma banda Talatu." "Wallahi Rabi, ba wasa a magana ta." "To fa ka san wa za ka aura ka kawo min gida ka haɗa ta da ‘'ya'yana?" "To ai kin san ta, ta san ki, shi ya sa na zaɓe ta da ta zama abokiyar zamanki." "Kana cikin hayyacinka kuwa baban Bilal?" Tsaf kuwa. Murmushi ta yi da ya fi kuka ciwo ta ce, "Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, amin," ya ce a taƙaice tare da bajewa kan kujera. Hajiya Rabi ta shiga tashin hankali na ban mamaki. Ta fuskanci ƙalubale akan auren Talatu tun kafin a auro ta, ta zama kamar bora. Sati 2 aka sa auren su aka ɗaura, suka tare a sabon gidansu inda kowa faɗinta daban. A lokacin Alhaji Bala ya zama mijin aro a wajen Hajiya Rabi, sai Hajiya Talatu ta ga dama ta gan shi. Ta bi ta ƙanene shi, ko me ya samo ita har dangin shi yanzu bai damu da su ba. Saɓanin da akwai shi.
Da taimako watanta 3 ta samu ciki mai laulayi. Rabi da yaranta sun azabtu, ko cikin dare ta ce tana son abu haka nan sai ya zo ya tada Rabi ya ce ta yi shi. Hatta pant ba ta iya ɗagawa in ta cire, daga baya kuma ta ce ba ta son aikin Rabi gudun kar ta sa mata magani a ciki ya zube. Sa Nawal ta yi ta samo mata 'yar aiki, a haka har ta sauka lafiya ta haifo Nusaiba shekara 2 bayan ta haifo Maryam da kamar su ɗaya, ba abin da ta baro nata, ashe har halin su ɗaya. Komai ya fifita 'ya'yan Talatu akan na Rabi, ko abu zai saya musu mai tsada ne na musamman. Har girman su Nusaiba sam bata biyo halin uwarta ba, tana da sauƙin kai da tausayi, shi yasa ba sa shiga inuwa ɗaya da uwarta. Har ta yi aure sam ba ta son zuwa wajen uwarta, ko ta zo ɓangaren maman su Rabi take tarewa ta yi ta shan zagi wajen Talatu da Maryam. Wannan kenan. Tana fitowa wanka ta sa kaya masu sauƙi ta fito falo a inda ta bar uwarta, a nan ta iske ta kamar an dasa tsamiya. Dining ta nufa ta zuba abinci ta ci kafin ta dawo ta zauna kusa da uwarta ta riƙo hannunta ta ce, "Momi, kin san barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Sannan inda shanuwar gaba ta sha ruwa nan ma na baya take sha." Ƙwarai kuwa a ƴata, Momi ta yi magana tana jinjina kai tana duban ɗiyarta. Khalil a saluɓe ya miƙe yana ganin juya ya koma part ɗin shi ya kwanta a kan kujera. Mai yasa momin shi take haka? Duk Anty Aisha ce ta ɓata abin nan da ta wani kawo maganan wata ballagazan yarinya Amira. Ya san momin shi na son Khadija. Zigar Aisha ne ya rufe mata ido ba ta jin maganan kowa. Ganin ya fita ya sa ta taɓe baki, duk da tana jin tausayin ɗanta amma bata ji za ta iya ba ta bar shi ya auri wata bazawarar. Wallahi a cuci na ƙauye ma kenan. Mahaifin Khalil ya kira ni ya nemi alfarma a ɗaura auren nan nan da sati ɗaya, in ya so daga baya ta tare. Faɗan Khalil da ke zaune a gefen Umma yana kora juice a cikin glass cup. Ku tuntuɓi Khadija in tana da buƙatar hakan, faɗan Umma da take gyara ma Abulbait riga. Ai Khadija ba ta da matsala, na ce mata Allah ya kai mu anjima. Na ce masa Allah ya kai mu anjima zan yi magana da su kawu. To bai da matsala, Allah dai ya tabbatar da alkhairi, amin, ta ce a taƙaice ta ɗaga Abdul tana mai rawa. Maimi, wani alhaji na samu mai mugun kuɗi Momi, ba abin da bai min ba, babu a ƙasar da bai kai ni ba. Momi, ko da dangin Khadija suka wulaƙanta mu shi ya sai mana gida ya kuma ba ma Kamal aiki a kamfanin shi na Dubai. Tunda ta fara magana Momi ta saƙale baki tana kallon ta, tabbas ‘yarta ta fi ta tsiya, ita ba ta neman maza da aurenta ba. Tas ta kwashe harkan da ta yi tun kafin aurenta har aurenta ta faɗa wa Momi. Momi jinjina kai kawai take kafin ta ce, ina duk kuɗin da kike nema baki gaya min ba? Suna account, akwatin kuɗin kuma da ya bani 'yan fashi sun sace. Momi, ban fa yi harkar ƙasa da 100,000 wallahi, babban harka nake. Murmushi momin ta yi ta ce, da kyau ta waje na san na haihu yanzu. Ba abin da kika baro ni, Allah ya yi miki albarka, mai ake da rayuwar talauci. Ƙarfe 1 da 'yan mintuna jerin gwanon motoci na alfarma suka fara tsayuwa a ƙofar gidan su Khadija da cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Ya ƙaraso. Ƙarasowar dangin ango ba tare da ɓata lokaci ba aka fara ɗaurin aure. Daidai lokacin Kamal ya shigo cikin layin ya cika da mutane maƙil, gaban shi ne ya yanke ya faɗi ganin dandazon mutane, daga gani ba taron mutuwa ba ne, na ɗaurin aure ne a ƙofar gidan su Khadija. Gaban shi ya ƙara yankewa ya faɗi ras, sai ya yi tunanin ai yaushe Khadija ta haihu da har za ta yi aure, sai dai in Fatima ce ake ɗaura ma aure. Sa ɗan taxi ɗin ya samu waje ya yi fakin, bayan sun yi fakin zai buɗe ƙofa kenan ya ji maroƙi yana faɗin, masha Allahu, an ba 'yan baƙin ciki sai dai su ji kunya, aure ya ɗauru da ɗan babban gida da 'yar dattijai Khalil Safwan Mai Goro da Nana Khadija Muhammad Bashir. A zabure ya fito daga motar yana rarraba ido yana kasa kunne ko kunnen shi ne ko amsa kuwa kawai take mai na maganan wannan maroƙin. Sai ya gitta su. Can daga nesa ko ango ne da tawagar shi sai gaisawa suke yi cike da murna da farin ciki. Kamal ya sha a ganin tsawon Kamal a tsawon rayuwar shi. Ya sha a ganin tsohon saurayinta ta aura, lallai kuwa akwai sake sai ya sakar masa matarsa. Akwai sake sai ya sakar masa matarsa. Tafiya yake baya ganin idanunsa sun kulle akan shegen baƙin kishinsa. Gadan-gadan ya nufi Ya nufi kan Khalil ya cakumo babbar rigarsa yana huci. Abokan Khalil suka yo kansa suna faɗin, "Lafiya, me ya faru?" "Wallahi don ubanka sai ka sakar min matata. Dama kana binta kuna munafunta ta da auren mu ko? To wallahi ban sake ta ba." Cikin ficewar hankali yake magana, murya a ɗage da ya janyo hankalin mutane har da su Khalil da Khalid da su Alhaji Safwan da abokanansu. Khalil ko ya sha maza, idanuwansa sun fito luhu-luhu, da ƙyar aka anshe shi a hannun Kamal. Jan Khalil aka yi zuwa motar yana fidda numfashin wahala, duk da bai taɓa ganin tsohon mijin Khadija ba, tabbas daga kalamansa ya gane shi ne wannan. Khalil dama da yake da haushin su kashe shi da mari ya yi ya hankaɗe shi ya faɗi. Mutane na ƙoƙarin hana shi yana tura kowa, a zuciye ya bi Kamal ya take mai ƙafa, ranshi a haɗe kamar hadarin ya ce, "Kamal, ɓata mata sunan da ka so yi a baya Allah bai baka sa'a ba, shine ka zo ka ƙara ɓata mata suna ranar ɗaurin aurenta saboda baƙin ciki na cin zuciyarka. To wallahi ka fita a idona, in ba haka ba sai na yaga maka rigar mutunci. Banza butulu, ka ci sa'a yau ranar farin ciki ne a wajen ƙanwata mafi soyuwa a zuciyar mahaifinmu da mu kanmu, yau tana auren masoyinta. Ka manta cutan da ka shafa mata a zuciya? To in ka manta na tuna maka. Sannan ai da tsohuwar zuma ake magani ba da sabuwa ba. Khalil Mai Goro shi ya dace da ya zama maka maganinta. Wallahi ka ƙara danganta ƙanwata da bin maza da aurenta sai na sa an ɗaure ka har igiyar gara ta cinye ta. Ko waye ubanka a Nijeriya oh." Ɗan dafa kansa Khalil ya yi kafin ya ci gaba da faɗin, "Na tuna uban naka ma ba kowa ba ne face wanda ya mutu ya bar ku ba ko bulo, wasu bayin Allah suka yi maka sutura suka baka, a daga ƙarshe ka butulce musu ka sakar musu ‘yarsu da sharri kala-kala." Dan numfasawa ya ci gaba da faɗin, "Ka ga gidan nan ba uwarka ba, ba ubanka ba, ba ɗanka balle ‘yarka a ciki. Wallahi na ƙara ganin ka a ƙofar layin nan sai na sa an kama ka don sata ka zo mana." Yana gama maganan ya juya ya bashi waje ya bar shi kwance. Mutane sai kallon ikon Allah suke. Da yawa abokan Khalil da na Kamal da abokan abban su sun san Kamal a gidan su Khalil, sun ɗauka ma ɗan uwansu ne yadda yake ɗan gida a gidan. Daga kalaman Khalil ya tabbatar da kunu ya yi tsami a tsakaninsu. Kamal yana samun Khalil ya ɗaga shi daga takawan da ya yi masa, ya miƙe a zuciye ya kamo rigar Khalil ta baya. Khalid da ke bayan shi da sam baya faɗa ya ce, "Kamal, sake shi." Sake mai riga ya shaƙe mai riga ya ƙara yi. Ya ƙara cewa, "Sake shi." Ya ƙarasa maganan a tsawace don shi ma ranshi ya fara ɓaci da lamarin Kamal. Khalil wani kwafa ya yi ya ce, "Brother, bar shi in ga abin da zai iya aikata min." Cikin kakkausan murya Khalil ya yi magana ba ɓacin rai ko kaɗan a fuskar shi, "Ba zan sake shi ba sai kun shiga kun ɗauko min ɗana, don ba zai je agolanci gidan kowa ba wallahi." Khalil sa hannun shi ya cire hannun Kamal a wuyan rigansa ya juya yana wani murmushi. "Ka raina ma kanka wayo ma Kamal, kenan wa ya baka ɗan Khadija bayan ka ce a nemi uban shi? Kai baka kusantanta ai ya aka yi ta samu ciki tana matarka? Ka ga ko mazan ta bi da aurenka yadda ka faɗa. To ai inda babu ƙasa ake gardamar kokuwa, ko ka manta in tuna maka, ba sai an yi DNA ba mun gano uban ɗanmu, ka gane?" Zube gwiwoyinsa ya yi a ƙasa ya fashe da kuka ya haɗa hannuwansa ya ce, Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin cigaban labarin. Idan farkon shigowarka ne wannan channel ɗin ko farkon shigowarki ne, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku da kuma nuna mana soyayyarku a gare mu.